Almajiri haɗari ne a gida, babban almajiri akwai haɗari, a kula da shi sosai. Yawwa, barnarsa ta fita gafiya wallahi. Allah ba wa almajirai haƙuri. Na yi magana almajiri saboda sakaci da muke da shi akan harkar almajirai a gidajenmu. Akan ɗauki almajiri da sunan yana wanki ko yana guga ko yana aike ko yana wanke-wanke ko yana kaza. Kai ka ce waɗannan almajirai babu dokar Allah a kansu. Akwai gidajen da almajiri da yake aiki a gida ko ina yana shiga. Wani haram, la ya juz. Wallahi mata, ku ji tsoron Allah da kuke bayyana adonku da tsiraicinku da ƙin saka hijabi wa almajiran gidanku. Waye ce miki almajirinki ya halatta ya ga jikinki? Waye ce miki almajirinki ya halatta ya shiga ɗakinki? Waye gaya miki almajirinki ya halatta ki keɓanta da shi da ke daga ke sai shi a banɗaki, wai yana miki wankin banɗaki? Waye ce miki zauna da ke da sai ɗan fanti sai ɗan ƙaramin zani a jikinki ki ce wai almajiri ne? Waye gaya miki? Ko kuma masu gida, ku sa ido akan almajirai da suke aiki a gidajenku. So a sa musu hijabi, a sa shamaki tsakaninsu da matan mutane. Wani almajirin za gan shi balagagge ne, cikakke, ya balaga, ya yi ƙwari sosai wallahi malam, amma an ba shi yanci kamar ɗan gida. Ku ji tsoron Allah, ku gyara mu'amalarku da almajiran gidanku da suke muku aiki, da boyi-boyi da suke muku aiki, da waɗanda suke muku girki maza, da wanda suke muku kaza, suke muku kaza. Ki saka hijabi, ki rufe jikinki kirif, amma ki zo saboda yaran mai gidanki ko waye din mai gidanki suna ganinki, kina bayyana adanki, abinda mai gidanki zai gani, yan aikin gidanki maza duk suna ganinki. Wallahi la yajuz haza. Allah ba ku ikon gyarawa.